Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 60.
'Yar Sa'adatu ta jangwalo wa kanta masifa. Matar wani babban soja za a yi mata kishiya sai ta samu labarin 'yar Sa'adu da magungunanta sai kawai ta wanko ƙafarta. Ta ciko jakarta da kuɗi ta je 'yar Sa'adu ta haɗa ta da magungunan mata iri-iri. Matar ta tafi gida ta dinga shan magani babu ƙa'ida, ta dinga cusa maganin matsi wai ita lallai sai gabanta ya matse. Don saboda amarya ta fita a gurin miji. Ai kuwa matsalar ta afku da Halisa irin ta ce ta afku da ita. Soja mazan fama ya buɗe mata wuta don shi har da duka ma ya haɗa mata da shi. Ya ce sai ta yi masa bayanin yadda aka yi al'amuran da suka kasance a haka. Ganin rufa-rufa da take ba shi da amfani sai kawai ta faɗa masa yadda al'amarin ya kasance. Takaici ya sa shi ya yi mata dukan tsiya da belt kuma ya daina kula ta. Ashe duk hukuncin da ya yi mata bai haƙura ba. Mota ya cika da sojoji ya sa ta a gaba suka nufi gidan 'yar Sa'adu mai kayan mata. 'Yar Sa'adu na tare da baƙi kawai suka ji ihun yara a unguwa ta cika da kururuwar motar sojoji. Ai babu shiri ita da manyan matan da take gidan suka fito waje. Ganin zaratan sojoji sun dumfaro ƙofar gidanta ya sa ta kusa sakin fitsari a wando. A tsorace ta yi nufin komawa cikin gidan, gabanta na wani irin faɗuwa. Ganin motar sojan da ta zo ta haɗa mata magani makonnin baya da suka wuce. Babu shakka akwai abin da ke faruwa. Takalmin ƙafarta ne ya gurɗe ta, ta tsaya za ta gyara, matar soja da sojojin da ke bayanta suka ƙaraso gurin. Ba tare da jin tsoron komai ba matar ta nuna 'yar Sa'adu da faɗin, ga ta nan ita ce matar da ta siyar da magunguna kan kuɗi masu yawa. 'Yar Sa'adu ta tiririce ta hau inda-inda. Sojan da ke kusa da ita ya taska mata mari da faɗin, ke ce kike cutar mata ko? Kin zama 'yar damfara, ki tara mata ki dinga karɓe musu kuɗi kina siyar musu da abin da zai cutar da su ko? To yau sai kin gane kurenki. Doguwar bindigar da ke hannunsa ya ɗora mata a wuya a tsawace ya ce, wuce mu je. Yau kin faɗa komar sai kin gane baki da wayo. ‘Yar Sa'adu kuka ne ya kubuce mata, jikinta ya shiga ƙyarma sai ta shiga ɗaga hannunta sama tana ba su haƙuri. Kafin ki ce kwabo gurin ya cika da jama'a. Su kuwa matan da suke tare da ita, ganin an shigar da ita mota ya sa da sauri kowacce ta fice. Tsoro da tashin hankali duk ya cika musu zuciya. Watannin Naja'atu 2 da dawowa gida inda ya kama watannin cikinta 6 kenan. Yanzu cikin nata ya fito ana ɗan ganinsa amma ba sosai ba. Kasancewar ta doguwa ya sa cikin bai bayyana kansa ba, sai dai amma ita kaɗai ta san abin da take ji a jikinta. Kusan kullum sai ta ɓuya a ɗaki ta ci kukanta ta ƙoshi. Haka kawai ba shi ya haɗa ta da wahala ya gudu ya bar mutane da jigilar ɗansa. Duk sanda ta tuno wannan al'amari takan kwana ta yini cikin ƙunci da damuwa. Musamman idan ta ga yadda Abba Abbas ke hidima da ita da cikin jikinta. Duk sai hankalinta ya tashi, ta shiga nadamar abin da ta yi masa a baya. Ita ce ta zama sanadiyyar gurin lalacewar cikinsa. Ga shi ita ta je ta ɗauko ciki ta kawo masa wahala. Yanzu saboda ita kullum da safe kafin ya tafi harkokinsa sai ya zo ƙofar Na'isa, sannan bayan ya dawo daga kasuwa yake sake dawowa. Gabaki ɗaya jama'ar gidan sun fahimci saboda ita yake wannan sintirin. Dukkaninsu sun gane ya damu da yarinyar da cikin jikinta. Sai hankalinsu ya kwanta, musamman Hajiya da Alhaji. Burinsu kawai yarinyar ta haihu lafiya sai a yi maganar komai. Domin su a ganinsu yadda yake nuna damuwarsa a kan yarinyar, suna ganin kamar yana so ya mayar da ita gidansa ne. Wanda shi kuma kwata-kwata ba haka ba ne a cikin zuciyarsa. Haka kawai take ba shi tausayi da ita da abin da ke cikinta. Shi ya sa ya mayar da hankalinsa a kanta duk da ba shi ne yake da alhakin kula da ita ba. A yanzu dai cikin zuciyarsa bai ɗauki Naja'atu a matsayin komai ba face 'yarsa. Yau Asabar yana zuwa da wuri, dalili kenan da ya sa ta kasa komawa baccinta da safe, ta fito falo ta zauna tana jiran zuwan nasa. Lokacin da ya shigo Hajiya na sama, ita kaɗai ya samu a zaune tana kallon tashar Sunna TV. Malam Aminu Daurawa na gabatar da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. A natse ta amsa masa sallamarsa ta ɗan gyara zamanta a hankali tana gaishe shi. Ganin yadda take yamutsa fuska ne ya mayar da hankalinsa kanta, a natse ya ce, ina fatan kina lafiya. Ya jikinki? Kamar za ta yi kuka ta ce, da sauƙi, ina su Musaddiq? Ya ce suna gida lafiya lau. Ina Hajiya? Tana sama. Ta faɗa tana kallon ƙasan ƙafafunsa.
Kai tsaye saman ya nufa, sai ta bi shi da kallo tana girgiza kanta. Ita kam a duniya akwai mutumin da ke son ta irinsa kuwa? Gaskiya babu. Ya kai mintuna 15 a saman ya sauko da sauri yana duba agogon hannunsa. Ɗan kallon gefen da take zaune ba tare da ya ce wani abu ba ya kama hanyar fita. Da ƙyar ta kira sunan shi. Tsayawa yana kallon ta, murya na rawa ta ce, ina so mu gaisa da su Maman Sajida. Matar nan da ta taimaka min. Jim ya yi kafin ya ce, yanzu dai sauri nake yi. Ana jira na, idan na zo da yamma sai a yi yadda kika ce. Ta ce, to Abba, Allah ya ba da sa'a. Ya amsa yana ƙoƙarin fita daga falon. Sai bayan fitarsa ne ta shiga tunanin yadda za a yi ma ta yi magana da su Maman Sajida. Tunda lokacin da ta bar su daga ita har Maman Ladin babu mai waya a cikinsu. Wannan dalilin ya sanya jikinta ya sanyi. Ta so da hanyar da za ta sada ta da su don su gaisa da juna. Ta ƙara yi musu godiyar abin da suka yi mata. To ko da ya dawo gidan da yamma ba ta yi masa maganar ba, shi ma al'amuran da ke gabansa sun mantar da shi. Sai kawai ya ajiye mata abubuwan da ya saba siyo mata a kowace rana ya yi tafiyarsa gurin iyalansa. Bayan kwanaki 2 da faruwar hakan, yana tsaka da shiryawa domin tafiya kasuwa kira ya shigo wayarsa. Zainab ya sa ta miƙa masa wayar. Ya ɗaga tare da karawa a kunnensa. Maman Sajida da ke ɗaya ɓangaren ta sauke ajiyar zuciya tana gode wa Allah. Da sauri ta ce, sannu, ina kwana? Sunana Maman Sajida daga Jos. Sai ya saurin duba lambar yana so ya tabbatar. Ya mayar da wayar kunnensa ya ce, lafiya ƙalau Maman Sajida, na gane. Ina fatan kuna lafiya. Ta amsa da lafiya lau Alhaji, muna fatan kun je gidan lafiya. Ya ce lafiya lau alhamdulillah. Ta ce dama na kira ne idan da dama ina so a bani Naja'atu mu gaisa. Wallahi har yanzu alhinin rabuwa da ita bai sake mu ba. Ya ce ayya, kada ki damu. Insha Allahu an jima kaɗan idan na je inda take zan ba ta wayar ku gaisa. Ta ce to Alhaji, mun gode sosai. Sai an jima. Ya ce to masha Allah. Kashe wayar ya yi ya ajiye kan durowar da ke gefensa. Zainab tunda ta ji ya ambaci sunan Naja'atu ta canza fuska. Don har sai da ya fahimci sauyawarta, alhali labari take bashi, amma lokaci guda ya ga ta ɓata rai. Kwanciya ma ta juya bayanta, kishin Naja'atu na so ya dagargaza mata zuciya. Sai da ya gama shiryawa tsaf ya juyo yana kallon ta a natse ya ce, Zainab, lafiya dai ko? Ba tare da ta jiyo ba ta ce lafiya lau, bacci zan yi shi yasa na kwanta. Ya ce okay, ni zan fita. Ta ce a dawo lafiya. Ya amsa a natse, ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita. Miƙewa zaune ta tana jan tsaki. Kai gaskiya ta gaji da waswasi gami da takurawa zuciyarta. Dole yau idan ya dawo ta tambaye shi tsakaninsa da Naja'atu nan da ya damu da ita. Idan mayar da ita zai yi gara ya faɗa musu, ya daina wani ɓoye-ɓoye. Lokacin da ya isa gidan Alhaji, Naja'atu na ɗaki tana baccinta na ƙa'ida. Dama idan ta sallar asubahi komawa take ta kwanta ta yi ta bacci. Wata rana Hajiya da kanta take shiga ɗakin ta tashe ta sannan fa ta yi breakfast. Tunda cikinta ya yi ƙwari take wannan baccin mara ƙa'ida. Da daddare ma tana idar da sallar isha'i take kwanciya. Hajiya da ta ga abin ya yi yawa cewa ta yi a je asibiti a duba ta. Yaya Ramlatu ta ce lafiyar ta lau, kawai yanayin cikin nata ne ya zo a haka. Dama ana samun ciki mai sanya baccin tsiya. Ta ce ta kwantar da hankalinta, baccin lafiya ne ba na cuta ba. To wannan maganar da Yaya Ramlatu ta ita ce ta sa Hajiyan ta kwantar da hankalinta. Amma dai duk rintsi da daddare ba ta barin ta ta kwanta sai ta tabbatar da ta ci abinci ta ƙoshi tukunna. Ko da ya shigo gidan bai samu kowa ba, wai ashe sun tafi jana'izar 'yar ƙanin Hajiya Rabi da ke Mandawari. Da yake mutuwar ta dare ce shi ya sa ba shi da labari, sai da ya shigo gidan tukunna mai gadi ke faɗa masa. Juyawa ya da niyyar fita daga gidan sai kuma ya wani nazari. Yana tunanin ko za su je gidan mutuwar bai zama lallai su je da ita ba. Shi ma ya san a daidai lokacin take baccin da ta saba. Don wani lokacin idan ya zo baya samun ganinta, sai dai kawai ya tambayi Hajiya lafiyarta. Shiru falon lokacin da ya shiga, bai jira komai ba ya nufi ɗakin da take. Kallon shari'a ya yi mata, ya yi saurin kau da kansa, yanayin kwanciyar da ta yi ta so ta saka shi cikin wani yanayi. Ya yi saurin kawar da abun daga cikin ranshi. Ya ƙarasa bakin gadon tare da tsayawa saitin ƙafafunta yana kallon fuskarta da ke kallon rufin ɗakin. Da yake irin kwanciyar da ba a so masu ciki su yi ita ta yi, wato rigingine. Ta tayar da ƙafafunta sun taka gadon kana ta ɗora dukkanin hannayenta a saman cikin nata. Sunanta ya shiga kira yana korar shaiɗan ɗin da yake raɓar shi. Idan da bai yi wa Mamar Sajida alƙawari ba da yana ganin tafiyarsa zai yi, don tsayuwarsa a ɗakin na nema ta haifar masa da matsala.
Kamar a mafarki ta ji muryarsa na kiran sunanta. Ta buɗe idonta da sauri, shi take gani dishi-dishi a idonta. Shi kuwa yanayin yadda ya ga idanunta sun sauya ya sa ya ɗauke kansa yana kallon gefe guda. Ya ce, tashi ku gaisa da uwar ɗakinki ta Jos. Ɗazun ta kira waya tana so ta duba ki. Da sauri ta miƙe zaune jin cewar Maman Sajida ta kira waya. Wannan gaggawar miƙewar da ta yi ya sa yaron da ke cikinta ya kai mata wani irin naushi. Ya yi fushi ya samu guri guda ya dunƙule mata. Rintse idonta ta yi, murya na rawa ta ce, wayyo cikina. Kafin ka ce mai zufa ta tsatsafo mata a saman goshi. Rikicewa ya yi, ya yi saurin ajiye wayar a kan durowar da ke gefen gadon. Bai san sanda ya zauna kusa da ita ba yana ƙoƙarin kamo hannunta. Wayyo Allah cikina ya ƙulle a guri ɗaya. Abin da take faɗa kenan tana janyo zanin gadon da hannayenta. Kamo ta ya sa a jikinsa yana shafa bayanta a hankali a hankali. Duk ya rasa nutsuwarsa. Ita kuwa sai ƙoƙarin cire jikinta take tana kiran cikinta. Ya ce, me yasa kika yi irin wannan kwanciyar? Bayan kin san masu ciki ba a so su yi. Sannan me yasa kike gaggawa a cikin al'amuranki? Kin jima a kwanciyar gingine ga shi kin tashi cikin gaggawa. Dole shi ma ya yi fushi ya zauna miki a guri guda. Sannu ki dinga kula kin ji ko? Wannan maganganun yake mata yana ɗan shafa bayanta a hankali a hankali. Shiru ta yi a jikinsa. Tana jin yadda yaron ke motsi inda ya ɗaure yana saki a hankali a hankali. Cikin nata ya koma daidai, ta daina jin ciwo. A sanyaye ta cire jikinta a nasa ta sunkuyar da kanta tare da ƙoƙarin gyara botirin rigarta. Daidaita nutsuwarsa ya ɗauki wayar da ya ajiye yana kallon ta ya ce, ina fatan cikin ya daina ciwo. Kanta ta ɗaga tana jin nauyin abin da ya faru, ya ce, to sai ki kiyaye gaggawa kuma ki daina irin wannan kwanciyar. Cikinki ya yi ƙwari yanzu, ki yi haƙuri kina kwanciya da yaronki zai ji daɗi. Ke ma ki inganta lafiyarki. A hankali ta ce, wallahi ba na sanin sanda nake yi, na fi jin daɗin irin kwanciyar. Ɗan murmushi ya ce, ba ki damu da lafiyarki ba shi ya sa kike biye wa son zuciyarki. Ki sa a ranki kin daina irin kwanciyar. Sai ki ga kin zauna lafiya. Ta ce, to shi kenan insha Allahu. Ɗakin ne ya yi shiru. Abba na trying ɗin lambar Maman Sajida, tana fara ringing ta ɗauka. Ya yi saurin miƙa mata. Gani ya ta faɗaɗa fuskarta da fara'a tana dariyar farin ciki ta ce, Maman Sajida ina kwana? Ina Maman Ladi? Maman Sajida cike da walwala da farin ciki ta amsa da faɗin, ga Maman Ladi a kusa da ni muna tare. Naja'atu ya kuke? Ya kuka je gida? Ya kuma jikinki? Muna fatan duk komai lafiya. Ta ce, wallahi alhamdulillah Maman Sajida. Gaskiya na ji daɗin jin muryarki, ina nan ina kewarki. Ba ni Maman Ladi mu gaisa, insha Allahu idan na haihu zan zo ne muku kwanaki. Maman Sajida ta ce, mu ma muna nan, duk kewarki ta ishe mu don Walid ma sai da ya yi zazzaɓi. Sajida kuwa kullum sai ta kira sunanki ta yi kuka. Naja'atu murya na rawa ta ce, ayya Allah sarki Walid, don Allah ki ce ina gaishe shi da kyau. Sajida kuma ki ce mata idan zan zo zan zo mata da kayan wasa irin wanda take so. Maman Sajida ta ce, to insha Allahu zan faɗa mata, ga Maman Ladi ku gaisa. Maman Ladi na washe bakinta ta karɓi wayar da faɗin, Naja'atu 'yar albarka mai gyara sunnar ma'aiki. Ai ni kam babu abin da zan ce miki, da ba don ke ba da tun na daɗe da rabuwa da Sale. Wallahi yanzu zaman lafiya muke da juna. Yanzu ina haƙuri da duk abin da ya bani kuma na daina yi masa rashin kunya. Yanzu Sale daidai gwargwado yana kyautata min, muna zaune lafiya da 'ya'yanmu. Naja'atu ta ce, amma gaskiya na ji daɗin wannan labarin naki Maman Ladi. Allah ya ƙara muku zaman lafiya. Sannan kuma ina so in tuna miki cewar kada ki manta da alƙawarinmu. Insha Allahu idan na zo garin zan tallafa miki ki fara sana'a ke ma. Maman Ladi ta ce, to na gode ƙwarai da gaske Naja'atu, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya sauke ki lafiya. Ta amsa da amin tana jin wani irin farin ciki a cikin ranta. Abba na zaune yana kallon ta sai dariya take. Maman Sajida ce take ba ta labarin halin da ɗan talle ya shiga bayan tafiyar ta har da kuka ya dinga yi. Naja'atu ta dinga ƙyalƙyala dariya tana faɗin, lallai ɗan talle. To ki ba shi haƙuri ya je ya rungumi matan shi ya kyautata masa, shi ne abin da ya dace ya yi. Kallon agogon hannunsa ya ga lokaci ya ja, aƙalla sun ɗauki minti 20 suna wayar. Gyaran murya ya yi ta saurin kallonsa. Hannunsa ya miƙa alamun ta ba shi wayar. Da sauri ta ce, Maman Sajida na gode da karamci. Abba zai karɓi wayarsa insha Allahu idan na haihu lafiya za ku ga na zo muku. Maman Sajida ta ce, to Naja'atu Ubangiji Allah ya raba lafiya, sai an jima. Sallama suka yi cike da farin ciki da kewar juna. Tana miƙa masa wayar ta ce, Abba don Allah ka yi saving number ta da Maman Sajida. Wayar yake dubawa a tsanake ba tare da ya dube ta ba ya ce, waye ɗan talle?
Sai dai saurin kallonsa, hankalinsa na kan wayar yana ƙoƙarin saving ɗin lambar. Ya sake maimaita tambayarsa. A sanyaye ta ce, wani mutum ne a garin, tun zuwa na na farko yake naci wai so na yake. Miƙewa ya tare da mai da wayarsa a aljihu ya ce, ok, na fahimta. To Allah ya tabbatar da alkhairi a tsakaninku. Wannan lambar kuma na yi saving, insha Allahu gobe ko jibi zan kawo miki waya. Sai ku dinga gaisawa idan kin haihu. Sai ki faɗa musu. Dan na fahimci matar tana ƙaunar ki sosai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.